Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a darasi na 57 cikin darussan littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Hafiz Muhammad ibn Abdulhadi al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya masa rahama. Yau 17 ga watan Safar, shekara ta 1445 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 3 ga watan 9, shekara ta 2023 miladiya. Mun fara karatu cikin wannan littafi a cikin Kitabus Sala, kuma hadisai biyu suka rage a cikin babin da muke na farko, wanda za mu karanta su tare da kuma shiga babi na gaba da yardar Allah. Ko hadisi ɗaya ne ma? An gama wancan babin? Na'am, ok, yanzu an shiga babu mawaqiti sala. Shi ka karanta yanzu? O, shi za ka karanta? To, alhamdulillah. To, Allah ya mana muwafaka. Da haka yanzu za mu shiga babu mawaqiti sala yayin da muka gama da babin farko. Babu mawaqiti sala shine babi na biyu a cikin babukan wannan. Wannan babi yana da matuƙar muhimmanci. Babi ne da zai mana magana dangane da lokutan sallah, kuma ɗaya ne daga cikin manyan suke farawa da shi a cikin littattafansu na fikihu. Shi malam da ya ce babu fardi sala, shi ya fara babin da ke nuna farlantuwar sallar, to sai ya kawo maganan auqatus sala. Waɗansu malamai sukan buɗe da babul adhan, tun da kiran sallah ake kafin nan. Wasu kuma su ce, a to ai sai lokaci ya shiga kafin a kira sallah, don haka sai su fara da babu mawaqitis sala ko babu wuqutis sala, kamar yadda malaman Malikiya suka gani a wurin Imamu Malik a cikin Muwatta. Don haka dai wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci, mu kiyaye shi, saboda idan ka kiyaye lokacin sallah, to kiyaye lokacin yana da alaka da kiyaye ita sallah. Shi yasa Allah da ya zo magana akan kiyaye sallah sai
المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب مواقيت الصلاة. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: وقت الظهر إذا زالت الشمس وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر العصر، ووقت العصر ما لم تصفر الشمس، ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق، ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس، فإذا طلعت الشمس فأمسك عن الصلاة فإنها تطلع بين قرني شيطان. وفي اللفظ: وقت صلاة المغرب إذا غابت الشمس ما لم يسقط الشفق. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها: كن نساء المؤمنات يشهدن مع النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر متلفعات بمروطهن، ثم ينقلبن إلى بيوتهن حين يقضين الصلاة لا يعرفهن أحد من الغلس. متفق عليه. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصبحوا بالصبح فلأجوركم.
Barakallahu fik. Malam ya ce babu mawaqiti salah, wato babi dangane da lokutan sallah. Almawaqit jam'i ne na almiqat. Babu kuma mun riga mun lissalawatil mafruḍa, lokutan da aka iyakance domin yin sallah ta farilla. Waɗannan lokuta Allah Maɗaukakin sarki ya ce kowace sallah Allah ya ajiye ta ne akan lokaci wato iyakantacce. Ni ne kitaban mawquta, ay mafruḍan fi awqatiha al-mahduda. Waɗannan lokuta saboda muhimmancinsu, Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya yi bayanin su a Alƙur'ani a dunkule.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin su a hadisansa na furuci da kuma sunnarsa ta aiki, shi kuma a dalla-dalla, a fayyace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin lokuta, a dunkule kuma Allah ya yi bayanin su a cikin Alkur'ani. Shi yasa akwai ayoyi a cikin Alkur'ani da idan ka haɗa su suke magana akan lokutan sallah, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe su a dunkule, inda yakan haɗa sallolin sai raba lokuta uku, sai ce farkon yini daga farkonsa zuwa tsakiya, ana fahimta, sai ya faɗi sallah ɗaya, a sai ya faɗi, a'a, ya faɗi daga farkon, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi cikin wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhibna sayyi'at. Salloli biyu, da sallar asuba da kuma can sallar me, sallar me, a'a, sallar asuba ita ce a farko daga fitowar alfijir, na ƙarshe sai ce wa qur'an alfajr tarafayin wa zulafan min al-layl, da kuma lokacin dare. Lokacin dare kuma bayan rana ta faɗi, wace sallah? Magariba da me? Da isha. An fahimta? To sai Allah ya haka, kaga asuba ta shiga da ita da wa? Da azahar. A asuba ta shiga ita kadai a ɓangaren farko na yini, azahar da la'asar sun shiga su biyu a ɓangare na biyu na yini, sannan magariba da isha aka haɗa su a wuri guda. In ka lura a nan za ga azahar da la'asar an haɗa su a wuri guda, an haɗa su a cikin tarafun nahari thani. Sannan magariba da isha an haɗa su a wuri guda a cikin me? A cikin minal layl da ya ce. An fahimta? Asuba kuma ya ware ta a cikin tarafun nahar al-awwal. To amma a cikin suratu al-Isra shi kuma sai ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Nan kuma sai ya hada azahar da la'asar a wuri guda da su ya fara, shine ce aqimus salata liduluki shams, bi ma'ana li zawaliha, daga lokacin da rana ta yi zawali ka tsai da sallah, ila ghasaqil layl, har a shiga dare. Wannan wace sallah ce ake yi daga lokacin da rana ta yi zawali kafin dare? Azahar da me? Da la'asar. Ka gansu a wuri guda, ila ghasaqil layl. Wace sallah kuma ake a cikin ghasaqil layl? Magariba da sai ce wa qur'an al-fajr, sai kawo sallah asuba ita kuma gefe. Don haka Allah madaukin sarki yayi bayanin lokutan sallah, amma yakan hada azahar da la'asar wuri guda, ya hada magariba da isha a wuri guda, sai kawo asuba kuma a gefe. An fahimta ko? Wannan shine kuma Allah madaukin sarki ya faɗa a wadhkurisma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu. Sai Allah ce ka tsaida, wato ka tsaida sallah a lokacin, wato abin nan, bukratan, da safe, wa asila, da kuma da yamma. Wace sallah ce ake da safe? Asuba. Waɗanne ne ake yi na yamma? Azhar da la'asar. Kaga dukan su ai tun daga kan rana ta yi zawali har zuwa yamma duk lokacin su ne. Sannan sai ce wa minan laili, da daddare kuma ka sake. Wace ce daddare? Magariba da isha. To wannan shine bayanin da Allah ya yi dangane da lokutan sallah a dunkule. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yi bayanin su a aikace da kuma a sunnarsa ta ƙauliya, shi kuma sai yi su dalla dalla. Ɗaya daga ciki shine wannan hadisin inda ya faɗa dalla dalla, shine wanda yanzu mu karanta na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, hadisi na 160 kenan. Amma kafin wannan hadisin akwai hadisin da ya fi zama jigo a cikin babin lokutan sallah. Shine kun san ita sallah lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta ta tun ana Makka ne, kuma ita ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya gayyaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyar nan ta Isra'i da Mi'raji, ya je sai aka bashi ita. To da aka bashi ya za a yi? Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce zo ka gwada masa lokutan yin sallah da kuma yadda za a yi ta, kuma ka koya musu yadda ake jam'i. Sai mala'ika Jibrilu ya zo da kansa, sai aka fara sallah da shi, Sai zama shine limamin sallar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mamun Jibrilu. Su kuma mutane suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma su ne mamunsa. Ana fahimta ko? Yazo yake cewa mutane, ammani Jibrilu marrataini, Jibrilu ne yake mun limanci sallar da kuka su ai ba za su ga Jibrilun ba. Sai ce kun ga sallar nan da kuka ga mun yi fa, Jibrilu yana yi ne, ni ina bin sa, shi yake jagorantar sallar sau biyu. Rana da ita aka fara, dama ita ce ta farko a cikin salloli kamar yadda muka faɗa a baya. Da ya zo yin sallar azahar sai ya zo a daidai kan lokacin sallar azahar, za mu zo mu ji daga baya. Sai aka yi sallar azahar a lokacinta na farko, sai ya tafi. Sai ya dawo aka yi sallar la'asar a lokacinta na farko, sai ya tafi. Aka yi magariba, aka yi isha, aka zo aka yi asuba, duka a lokacinsu na farko. Washe gari da ya zo zuwa aka yi ta jira, sai bai zo a lokacin da jiya ya zo ba, sai ya jinkirta. A sallar azahar jiya ya zo farkon lokacin zawali, yau kuma bai zo ba sai da aka yi gab da sallar la'asar kafin ya zo, sai aka yi sallar azahar. Sallar la'asar kuma lokacinta ya yi sai bai yi ba, sai da ya barta can lokacin rana ta yi fatsi-fatsi, ta yi kusa za ta faɗi, kana iya cika ido da ita, ba ta ƙona maka ido, kafin sai aka yi sallar la'asar. An makara ko? Ba makara aka yi ba. Da aka zo sallar magariba sai ya dawo a irin lokacin jiya, yadda aka yi ta a farko yanzu ma sai ya zo aka yi ta a farko. Da ya zo sallar isha'i sai bai zo ba sai da dare ya kai 1/3, kamar ka ce yanzu ƙarfe 10 kenan kafin ya zo sai aka yi sallar mai. Misali yanzu in zaka ƙirga a ce dare yana fara da kan ƙarfe 6 ne zuwa wani shidan, misali ƙarfe 6 zuwa 6, kaga wani awa 12 in zaka kasa kashi uku, kashi awa hudun farko daga 6 zuwa nawa kenan? Zuwa 10. To kaga misali lokacin da ya zo kenan. To sai aka yi sallar isha'i. To sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga lokacin da muka yi sallah yanzu nan shine lokacin sallah, don haka tsakanin sallar jiya da sallar yau duk wannan abin da ke tsakanin shine lokacin sallah. Don haka wanda ya yi sallah a daidai na farkon nan ya yi daidai, wanda ya kai zuwa can gaban shi ma ya yi daidai, amma wanda ya yi a farko shi ya fi, shi yasa jiya a ranar farko na fara da shi. Wanda kuma dalili yasa aka makara ya kai wannan lokacin shi ma bai laifi ba, amma wanda ya a farko ya fi shi, amma duka lokaci ne. Shine ma'anar faɗinsa gare shi, ya ce Jibrilu sai ya ce da ni alwaktu ma baina hadaini, lokaci yana tsakanin waɗannan. Don haka duk wanda ya yi sallar azahar ƙarfe 12:30 in dai ta shiga bai yi laifi ba, wanda ya kai ƙarfe 1 bai yi laifi ba, waɗanda suka yi ƙarfe 2 ba su yi laifi ba, wanda ya kai ƙarfe 3 ma bai yi laifi ba. Kuna fahimta? Amma wanda ya fi daidai shine wa? Wanda ya tun a farko, sai mai binsa, sai mai binsa, har zuwa lokacin da zai kai zuwa ƙarshen lokacin ta wanda malaman fikihu suke ce masa alwaqtul muhtar, lokacin da aka zaɓa wanda ya fi. Ana fahimta da kyau? Zahar yana farawa ne daga lokacin da rana ta yi zawali, bi ma'ana ta kauce daga tsakiya, ta matsa daga tsakiyar sama. Wa kana sai ce malam ya haduri la'asar, matuƙar dai a ce la'asar kuma bata fara ba, daga lokacin har zuwa gab da lokacin da la'asar za ta shiga, wannan duka na azahar ne. La'asar din daga lokacin da tsayin inuwar abu ya kai daidai da tsayin abun, ko tsayin inuwar mutum ya kai daidai da tsayin shi mutum ɗin, to daga lokacin la'asar ta shiga. Shi kuma malam tasfarra shamsu, matuƙar bai kai lokacin da rana za ta yi isfirari ba.
Shine lokacin da rana za ta daina wannan jaɗin, sai ta koma yalo yalo, rawaya rawaya. Lokacin da rana take a sallar azahar, za ka iya cika ido da ita? Asalin farkon lokacin la'asar za ka iya cika ido da ita? Ba za ka iya ba. Amma in ta kai ta yi nisa, ta je can yamma, za ka iya kallon ta ta cika, kuma za ka ga ba za ta riƙa ƙona maka ido ba. To wannan lokacin shine lokacin la'asar. Daga wannan lokacin kuma lokacin la'asar zai fara shiga cikin lokacin da in lalura ta sa ka wuce, amma dai har yanzu lokacin la'asar ɗin ne. Sai ce wa waqtu salatil maghribi, har zuwa lokacin da magariba za ta yi. Ita kuma magariba yaushe take yi? Shine lokacin da rana ta faɗi. Daga lokacin da rana ta faɗi, la'asar ta ƙare, magariba kuma fa ta shigo. Malam ya gibi shafaku, matuƙar wato shafaƙi, hasken nan da yake inda bayan rana ta faɗi, hasken da yake biyo bayan rana mai wannan jajaja ɗin, matuƙar bai gushe an daina ganinsa ba, to wannan lokacin duka na magariba ne. Idan ya gushe, wa waqtu salatil isha'i, idan ya gushe to sallar isha'i ta fara. Idan ka dubi yamma inda rana ta faɗi, kana ganin sauran jaja-jaja, to akwai sallar magariba bata kare ba. In ka ga wurin yayi duhu ba komai a wurin, waqtu salatil isha, sallar isha'i ta fara. Shi kuma ila nisfil lailil awsat, har zuwa tsakiyar dare, tsakiyar cif. An fahimta lokacin yaushe kenan? Isha. Wa waqtu salati subhi, ya ce lokacin sallar asuba, tun da ka ji bai faɗi yaushe isha ta ƙare ba sai fara asuba, yana nufi isha ta matso ta haɗu da wa? Da asuba. Kamar yadda bai faɗi ƙarshen la'asar ba, ta hazo ta taho ta haɗu da wa? Da magariba. To ita ma isha ta je ta haɗe da lokacin asuba zuwa lokacin da alfijir zai keto. Daga alfijir ya keto, waqtu salati subh ya fara. Shi kuma min tulu'il fajr, tun daga lokacin da alfijir zai keto, malam ta tulu'i shams, matuƙar rana bata fito ba, duk wannan lokacin lokacin sallah asuba ne. Fa idza tala'at shamsu, daga rana ta zo za ta fita, ba wai in ta fita ba, rana tana zuwa daidai lokacin da take fito wannan, fa amsik anis sala, to kar kai sallah a irin wannan lokaci, fa innaha tatlu'u baina karnai shaytan, saboda rana daidai lokacin da take fito wannan tana fitowa ne a tsakankanin kafannin shaidan. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi cewa yayi wa waqtu salatil maghribi idza ghabati shamsu, sai faɗi yaushe magariba take farawa, daga lokacin da rana ta ɓuya aka daina ganinta, malam yasqutu shafaqu, matuƙar shafaƙin da ke biyo bayanta na haske ɗin nan wato bai faɗi an daina ganinsa ba. A cikin hadisi an ji ya ce zalati shamsu, bi ma'ana malat an wasati sama ila janibil ghurub. Wa kana dhillu rajuli ka tulihi, ma'anansa bi ma'ana yamtaddu waqtu dhuhri hatta yasira dhillu rajuli mithla ar-rajul, bi ma'ana mithla tulihi. Da ya ce malam tasfarra shamsu, as-sufratu shine launun dunal humra. Ash-shafaq, malam yaghibi ash-shafaqu, ash-shafaq baqiyatu daw'i ash-shamsi wa humratuha ba'da ghurubiha. Nisful layl bima'ana muntasaful layl. Na'am. Wannan hadisi abin da yake karantar da mu shine lokutan sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin lokutan sallah dalla dalla. Ya ce ga lokacin sallah azahar, ga lokacin sallar la'asar, ga na magariba, ga na isha, ga na asuba. Haka yana nuna maka cewa wajibi ne ka kula a lokacin yin sallah da wannan lokaci, ka yi ta akan lokacinta. To ya suke? Fa'ida ta farko da muke fahimta a cikin wannan hadisi shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa sallah muhimmanci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa sallah matuƙar muhimmanci.
Allah ya bai wa sallah muhimmanci domin ba abin da za a yi a bauta masa da gangan jiki a zahiri kamar a yi sallah. Dukkan abin da ake bauta wa Allah da shi na gangan jiki a kowane irin position ne, sallah tana wakiltarsa. Akwai ibadar da ake wa Allah a tsaye, akwai a cikin sallah. Duk ibadar da za a yi a sunkuye, duk position ɗin ɗan adam dama in dai har zai yi wani abu shine ko dai ya yi a tsaye ko ya sunkuya ko ya zauna. Mafi ƙarshen ɗan adam matsayin da zai kai wajen ƙasƙantar da kai shine ya sa goshinsa a ƙasa. To duk akwai a cikin sallah. To wannan muhimmanci da sallah take da shi, sai Allah ya ba da wato lokacinta muhimmanci. Shi yasa ya ce ita sallah fa akwai lokaci da aka ajiye mata akan bayi, kuma dole su kiyaye. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama shi ma ya ba ta muhimmanci gwargwadon irin muhimmancin da Ubangijinsa ya ɗora shi a kansa nata. Ya turo Jibrilu. Wannan magana da aka faɗa theory ne fa, amma sai da aka yi masa practical. Ya ce amma ni Jibrilu marratain. Kuma bayan ya gama sai ya ce don in nuna maka lokacin sallah ne. Kada wani cikinmu ya ɗauki wannan da sassauci, ka ba da muhimmanci matuƙa akan kula da yin sallah a lokacinta. Kar ka bari Allah ya je kama ka da sakaci akan kula da lokacin sallah. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya gayyaci annabinsa sallallahu alaihi sallama ya je a bashi, aka bashi. Bayan ya dawo aka turo ɗan aike ya zo shi kuma ya nuna masa lokacin. To ba za ka yi a lokacin da ka ga dama Allah kuma ya karɓa ba, dole sai ka bi wannan lokacin. Fa'ida ta biyu ita ce duk wanda ya yi sallah kafin lokacin nan, sallarsa ba ta yi ba. Kafin kowanne daga cikin waɗannan lokutan, wannan da ijma'in malamai ne. Haka kuma bai halatta ba a yi sallah bayan lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗan nan. Saɓanin shi ne idan ka yi bayan lokacin za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Shi ne abin da muka karanta a baya. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan, idan ka yi kafin sa ba a karɓa ba, dole sai ka sake. Amma ka yi shi a bayan lokacin, kowane uzuri ne kake da shi, ba za ka yi kafin lokacin ba. Amma uzuri yana isa ka yi bayan lokacin idan uzurin karɓaɓɓe ne. Wannan mun gama su, mun karanta su a baya. Uzurin da zai iya sa a ce ka jinkirta sallah, ai mun gama da shi ko? In ba irin wannan uzuri na shari'a ba, bai halatta ba ka jinkirta. Bayani dalla dalla dangane da kowace sallah. Wannan hadisi ya nuna mana lokacin sallah azahar da yaushe yake farawa. Lokacin sallah azahar yana farawa ne daga lokacin zawali. Imamu Nawawi ya ce dukkan malamai sun yi ijma'i cewa lokacin sallah azahar baya farawa sai lokacin da rana ta goce daga tsakiya. Yaya ake gane rana ta yi zawali? Ina so kowa daga cikinmu ya bada hankali don ya gane da kansa, ba sai ka yi amfani da agogo ba. In ka je inda ba agogo fa. Lokacin sallah azahar yana farawa ne daga lokacin da rana ta yi zawali. Menene zawali? Idan rana ta fito daga gabas mu a nan ko tana tasowa, idan kana so ka koyi yadda ake gane ya zawali yake, ka je ka ɗauko wani abu, sanda da take da wato da take miƙaƙƙiya, ko ka yi amfani da bishiya, ko ka yi amfani da wani object da dama a tsaye yake. Ana fahimta? Kar ka yi amfani da kanka don za ka tashi dole. Sai ka je ka kawo wannan abun sai ka sa haka. Kuna gani duka? Idan ka sa abin da ka ajiye tun da safe, za ka ga Idan rana ta fito ɗin nan, inuwar kuma tana da tsayi ta can, ta ina? Ta yamma. Yayin da rana take ƙara tasowa, inuwar kuma tana raguwa, tana matsowa jikin abin. Kuna fahimta? Ba sama ne ake duba a gane zawali ba, da inuwa ake ganewa. Kar ka ɗan kai sai ka ce rana ta kauce, ba da shi ake dubawa ba. Kuna fahimta ko? Idan ka ga tana tafiya har sai ta kai inda inuwar ta tsaya ta daina motsi, ba wai sai ta zo ƙarƙashin abin ta ƙare ba, don galibin lokaci ba ta ƙarewa. Kuna ganewa? Sai ka riƙa lura, idan misali kaga ta kusa ta tsaya, sai ka riƙa jan layi. In kaga ta ci gaba, ka ci gaba, sai ka ƙara jan layi. Daga inda ka ja layi na ƙarshe bata ci gaba da ƙara raguwa ba, sai ka ce to a nan ta tsaya. Sai kaga ta fara komawa kuma ta ina? Sai kaga ta fara komawa ta nan ɗaya ɓangaren. So da ranar tana zuwa ta nan, in ta zo tsakiya za ta fara yin ta nan, inuwar kuma fa sai ta fara tsira ta ɗaya gefen. Kuna fahimta? To daga ina ne kaga inuwar ta tsaya, sai ta fara komawa ta ɗaya wurin. Tana fara komawa wannan, shikenan an samu zawali. Ba wai sai in ta yi da yawa ba. In dai kaga layin da ka ja na ƙarshe, daga nan inuwar bata ci gaba da raguwa ba, sai ta fara ƙaruwa kuma ta ɗaya direction ɗin, to wannan abin shine ake ce zawalu shams. Shine ma'anar aqimi salata liduluki shams. Daga nan lokacin sallah azhar yayi. A irin wannan lokaci namu na yanzu, galibi idan rana ta taso zuwa ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12, to ta kusa ta tsaya. 12 tana gotawa kaɗan, za ka ga za ta zo inda za ta tsaya. Galibi sai 12 ta kai kamar 12 da kwata. Kaga 12 za ka ce shine tsakiyar rana, to sai ka ɗan ƙara zuwa lokacin da za ka ga 12 ta wuce, to za ga wannan inuwar kuma ta tsaya, ta daina raguwa, yanzu kuma za ta fara ƙaruwa ta ɗaya gefen. To tana fara ƙaruwa ko da 12 da minti 10 ne, gwargwadon irin lokaci a garinku, ko 12 da rabi, ko ya kai ɗaya saura kwata, in dai har kaga ta fara ƙaruwa, to wannan lokacin shine lokacin sallar azahar yayi. Ana fahimta? Don haka ba ta agogo ake yi ba. In ka ce ta agogo, sai wani ya ce cap, ga masu sallah ƙarfe 12. Wani kuma ya ce mu har mun riga mun yi sallah ƙarfe 12 da kwata, ku sai yanzu kuke yi ɗaya saura kwata. Ta yiwu nasu ya fi daidai, ta yiwu zuwa lokacin, saboda ba a sa lokacin azahar da la'asar iri ɗaya koyaushe, saboda rana tana canzawa. Kuskure ne ka ce kullum za mu yi sallah azahar ƙarfe 12 da rabi. A'a, ta yiwu a irin lokacin ku wani lokaci ba za ta shiga ba sai 12:31. In ko kuka yi sallah 12 da rabi, kuna yin kabbara harama sai lokacin ya shiga, to sallar ba ta yi ba gaba ɗaya. Don ba a yi wa sallah tarya. In ka fara ka riga ka, in dai kafin ka yi kabbara harama lokaci ya yi, sallah ta yi. Amma idan kana gama kabbara harama sai lokacin lokaci ya shiga, to wannan sallar ba ta yi ba gaba ɗaya. Ballantana a ce waɗanda sai sun yi sallama lokaci ya yi. Kuna fahimta da kyau? To sallar la'asar kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lokacin zai ci gaba har zuwa lokacin da za a kai la'asar. Duk wannan lokacin na azahar ne. Shi yasa na ce muku babu laifi waɗanda za su yi sallah ɗaya da wanda za su yi sallah biyu, duk babu laifi. Wanda da ya yi a farko ya fi lada, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu fi awwali waqtiha. An gane ko? Sallah a farkon lokacinta. Don haka wannan shi ya fi, kamar yadda wasu ashabu sunan suka ruwaito, al-Imam al-Hakim ya inganta shi, Imam Tirmidhi ma ya inganta shi, ya ce afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha. Don haka waɗanda suka yi a farko sun fi lada, waɗanda suka je ƙarfe 1 sai wanda suka je 2, haka duk wanda ya je ƙarfe 3 ma bai yi laifi ba, amma ladarsa bata kai wanda ya yi a tun farkon lokaci ba. Ana fahimta? Sai a zo lokacin la'asar. Yaushe la'asar zai fara? Wannan object ɗin da kasa har yanzu yana nan, kana ta jan layi kana gani, amma ka yi la'akari da cewa daga daidai ina ne ka daina jan layi.
Kar ka yi la'akari daga inda ka ajiye object ɗin, ai ranar bata ci gaba da raguwa har zuwa lokacin da ya zo ƙarƙashinsa ba. Wannan inuwar da ta ragu kafin lokacin da aka fara ja aka yi zawali, sunan wannan inuwar ana ce mata zillu zawal. Wannan shine abin da mutane da yawa ya ɓuya musu, kuma shine inda da yawa suke ɓata a sallar azahar da sallar la'asar. Idan kai kuskure akan zillu zawal, za ka iya sallar azahar lokaci bai yi ba. In ko baka yi ba, to sallar la'asar ma za ka yi ta lokaci bai yi ba. Ku lura, galibi rana ba wai seti take tafiya ba. Abin da yasa na ce muku wannan shine, inda a ce kullum idan 12 daidai ta yi, za ka ga ka daina ganin inuwar ka, ka take ta. Kuna fahimta? To shine zaka ce rana tana fitowa ƙarfe 11:30, ƙarfe 11:50, ƙarfe 12 daidai, sai kaga ka daina ganin inuwar ka, kana take ta. To kana fara ganin inuwar ka ta fara fita ta bayan ka, rana ta fara yin ta can, sai a ce azahar ta yi. Amma ranar takan zo a gefe ne ai wani lokaci. Don haka tunda tana tafiya a gefe, akwai lokacin da zai zama ka take inuwarka, inuwar ta kare? Ba za ta kare ba har lokacin da 12n ta yi, lokacin da ranar za ta daina, inuwar zai koma ta ɗaya ɓangare, inuwar ba za ta kare ba, sai dai ka ganta ta fito ta nan, an jima ko ta kauce ta can, amma ba ta ƙaraso ba. To wannan ɗan abin da ta rage ba a kirgawa da shi. Amma idan ka ce za ka ƙirga da shi, kana ganin sa ma ka ce azahar ta yi, alhali ashe ma ba a ma fara zawalin ba. Idan kuma kai wannan kuskuren, to idan aka zo sallar la'asar sai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai idan tsayin inuwar abu ya zo daidai da tsayin abun, sai ka ce mana saboda kai a yanda ka fahimci hadisin kenan, sai ka ce bari ka ƙirga daga inda ka ajiye object din, sai ka ajiye shi a nan, sai ka ce ba gashi nan tsayin ya kai ba kuma 3:30, to sallar ka bata yi ba. Me yasa? Lokacin da zaka fa da ta fara zawali, daga ƙarƙashin ta ne ta fara. Don haka ba za ka fara daga ƙarƙashin ta ba, sai ka je inda ka ja layi na ƙarshen na ɗazu, sai ka ɗaga abun, sai ka mai da shi kan wurin. Yanzu shine wurin aunawarka, sai ya kai daidai tsayin abun daga wurin, shine inda za a ce la'asar ta yi. Da yawa daga cikin mutane su kuskure su ce duba inuwar nan yanzu bata kai tsayi na ba. A'a, ai ba daga kanka za a ƙirga ba, daga inda rana ta tsaya ne da, ba daga inda kai ka tsaya yanzu ba. Wannan inuwar da ake rage ta ita ake ce zillu zawal. To duk lokacin da ka zo ƙirga sallar la'asar sai an yi minus ɗinta tukun. Don haka ba zai zama tsayinka ba in daga inda kake, a tsayinka ne plus wancan. Kuna fahimta? Don haka sai ka ga ashe sallar la'asar sun yi ta 3:30, alhali sai ƙarfe 4:05 ma ta shiga. Wanda ya shiga ƙarfe 4 ma sallarsa ba ta yi ba, su kuma sun yi ƙarfe 3:30. Kuma zuwa ta faɗa da su su ce gashi a hadisi. Ina fata kuna fahimta da kyau. Shi yasa galibin mutane za ga suna kuskure, sai ga timing ɗin da suke dubawa ya nuna musu sallah ƙarfe 4, sai su yi watsi da shi, sai su ce ai ga inuwa ta yi kaza, sai su yi. Amma fa an zo sauran sallolin kuma ba da inuwar za su yi amfani ba. In an zo sallar asuba ba sa taɓa duba alfijir, da agogo suke dubawa. Amma an zo sallar la'asar kuma ba ruwansu da wannan timing ɗin. Idan an zo buɗe baki zai yi ta duba time, amma lokacin da za a yi sallah sai cewa ai ya ga inuwa ta yi kaza. A'a, wannan rashin adalci ne wa kanka. Duk wanda ya yi sallah lokaci bai yi ba, sallarsa ba ta yi ba. Don haka idan da agogo kaga ana amfani kuma akwai irin wannan timing din da kuke amfani da shi, to ku yi amfani da shi strictly, kuma ku koyi yadda ake amfani da shi, domin ba kowane gari ne zai zama daidai da shigar sallar su iri ɗaya ba, ko da a ƙasa guda suke. Ina fata an fahimci wannan. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar la'asar, mun ji lokacin da sallar azhar take farawa ko da inda muhtarinta yake karewa. To sai kuma sallar la'asar. Farkon sallar la'asar shine daga tsayin inuwar abu ya kai daidai da tsayin abun, tsayin inuwarka ya kai daidai da tsayinka. Idan ka cire me zillu zawal, kar ku manta, idan ka cire lissafin me zillu zawal shine inuwan nan wanda ake cire ta tun kafin zawali. To daga wannan lokacin Zai yi ta tafiya har zuwa lokacin da rana za ta yi wannan fatsi-fatsin. Lokacin da rana ta yi wannan, daga farkon lokacin da lokacin ta ya shiga, misali a ce ƙarfe 4 daidai lokacin la'asar ya shiga, to zai iya kaiwa har 5:30 misali, awa guda zuwa awa guda da rabi, duk za ga ranar tana daidai lokacin da zai shiga wannan isfirar. To daga idan a ce magariba kuma za ta yi ƙarfe 7 ko 6:30, to sai ka ce kamar daga 5:30 ya kai zuwa ƙarin awa guda da rabin nan, idan awa 3 ne tsakanin la'asar zuwa magariba, to ya ce awa guda da rabi na farko shine lokacin alwaktul muhtar na sallar la'asar. Daga lokacin da rana ta faɗi, shi kuma shine alwaktul daruri na sallar la'asar. Kuna fahimta? Kar ku manta, bisa ga bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ji lokacin lalurin azahar bai faɗa ba, ya ce malam yahduri la'asar, matuƙar lokacin la'asar bai yi ba. Kenan daga la'asar ta yi, to ita kuma azahar lalurinta ya fara. Kuna fahimta da kyau? Don haka wanda ya zo yin sallar la'asar ƙarfe 6, matuƙar rana bata faɗi ba, zai yi niyyar sallar la'asar ne akan lokacinta, ba ramuko zai yi ba. Idan rana za ta faɗi ƙarfe 6:30, shi kuma sai zo zai yi sallar la'asar ƙarfe 6 daidai ko 6 da kwata, wannan duk zai yi niyyar yin sallar la'asar ne a lokacinta, amma ya shiga laluri. Kuna fahimta? To idan sallar azahar ne fa, ita ma haka, har ya zuwa lokacin, tun daga lokacin da la'asar lokacin muhtar ɗinta ya fara, to nan ne kuma daruri na sallar la'asar na sallar azahar ya fara. Don haka za su ci gaba da tafiya tare har la'asar ta zo ta goyo azahar ɗin, sai su ci gaba tun daga lokacin da aka yi isfirar na rana, to har yanzu azahar tana nan. Don haka matuƙar la'asar ba ta ƙare ba, azahar ma ba ta ƙare ba. Me ma'anar wannan? Kuna tafiya a mota, sai aka zo za a yi sallah, kuna da zaɓi ɗayan uku. Ƙarfe 12 kuka fita, azahar ta yi ba ta yi ba. Kuna fita daga garinku ƙarfe 12:30, sai kuka ga a cikin timing ɗinku ƙarfe 12:30 lokacin azahar ta yi, to kuna iya tsayawa a lokacin sai ku yi azahar, sai ku yi kuma la'asar. Wannan shine ake ce jam'u taqdim, wato jam'i na ƙaddamar da lokaci, gabato da lokaci, a ɗauko azahar a la'asar a matso da ita zuwa lokacin me? Zuwa lokacin azahar. Kuna da zaɓi na biyu shine ku ce ba yanzu mu yi sallah ba, ba laifi ba ne. In ana cikin tafiya sai aka ce a tsaya a yi sallah, kuka ce a sai an je gaba. Kar ka ce ba a yi sallah ba za a yi tafiya, a yi ta tafiya har yanzu lokaci ne. Sai kuka ce sai ƙarfe 4 lokacin me kenan? La'asar, kafin mu yi azahar da la'asar, ya halatta. Kuna fahimta da kyau? Sai aka ce a tsaya a lokacin sai a yi azahar da la'asar. Wannan shi ake ce jam'u suri. Kuna da dama kuma sai a ce kai mu ƙara gaba, nan garin ba ruwa, nan garin ba na musulmi ba ne, nan garin akwai kaza, kawai mu ƙara tafiya, a ja tafiya. Sai aka ce a bari sai ƙarfe 6. Ba a yi laifi ba har yanzu. Kuna fahimta? Shi ne zai sa ku fahimci wannan karatun dalla-dalla. Har yanzu ba ku yi mai azahar ba fa, kar mu ya ce in muka mutu Allah zai kama mu. A'a, idan ka mutu a wannan lokacin Allah ba zai kama ka akan ka yin sallar azahar ba, don lokacin ta bai kare ba. Kuna fahimta da kyau? Ga wani misali. Kuma dukkan ku taron ku gaba ɗaya za ku yi jam'i. Wannan abin da kuke mai muhimmanci ne, kuna iya wannan abin da na faɗa. Kaga a gari kuke ba a hanyar tafiya ba, sai ku yi sallah azahar a farko ku haɗa, ko ku yi sallah la'asar a daidai lokacinta sai ku haɗa azahar da la'a, ku yi azahar kai akan lokacinta, ku bari la'asar ta yi a lokacinta, ko kuma ku bari sai lokacin la'asar sai ku yi azahar da la'asar ɗin tare. Yan aji guda ne gaba ɗaya wanda kuma suna yin jam'i tare. Za a shiga jarabawa tun 12, sai su ce to mu bari ba za a yi sallar azahar ba sai an shiga fefa an fito, za a fito ƙarfe 3.
Aka fito ƙarfe 3 a ba da awa 1 kowa ya alola, daga baya sai a yi ƙarfe 4 lokacin la'asar ta sai a yi azahar da la'asar, ba ku yi laifi ba. Kuna fahimta da kyau? Daidai an gama kuma sai aka ce cap, to ai ga kuma ga wani abun ya bullo, sai aka ce a tsaya, to a jira kar a yi sallan. Duk bai zama wajibi sai an yi yanzu ba, a bari sai ƙarfe 5, eh, sai ƙarfe 5:30, eh, sai ƙarfe 6, duk ya halatta, ba a yi laifi ba. Kun ji wannan? Wannan ya halatta amma bai kamata ba. Ai duk kun gane karatun? Yawwa. Wanne ne ya fi kamata? A yi sallah kowace a daidai lokacinta. Amma in dalili ya sai ake kiransu lokacin laluri. Haka in ka jinkirta baka kai wancan lokacin, baka saba ma Allah ba, amma baka kyauta ba. Saboda abin da aka fi so shine as-salatu ala fi awwali waqtiha. An gane wannan? Lokacin sallar magariba yana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi. Menene rana ta faɗi? Ai ranar ba ita ce take, in ka daina ganin ta shine ma'anar faɗuwarta. So da daidai lokacin da za ce ta faɗi maka, wasu kuma lokacin ne ta fito musu. Ai lokacin da kaga ta faɗi maka, kai za ku shiga duhu, wani kuma yanzu suna da rana ne. Shikenan. To kai dai yaushe ka daina ganin ta shine ma'anar ghurubu shams. Kana daina ganin ta lokacin magariba ta yi. Kuma ba a ce wai sai ka hau gidan sama ka leƙa ka ga kwata-kwata ba ta nan ba, a'a. In rana ta faɗi kawai ka san rana ta faɗi, ai ka san ba bishiya ce ko gini ya tare ba, an daina ganin ta, shikenan an daina. Kuna fahimta ko? Kuma wani abin ban mamaki shine wai sai ina auna na ce to wai a daidai lokacin da rana take gurub ake ce an daina ganin ta nan, shin wanda ya hau gidan sama shi ma zai iya leƙo ta? Sai na gwada makon da ya gabata nan, ina jirgin sama daidai lokacin da rana za ta faɗi, a daidai lokacin da na ga, wato lokacin da rana za ta faɗi ƙarfe 7 saura kwata a ƙasa, sai ina sama sai na ga 7 saura kwata, kuma sai na ga na daina ganin ranar, duk da cewa a jirgin sama ne. Ashe an yi gurub a ƙasa, a sama ma an yi gurub, duk abun ɗaya ne. Ko ka leƙa ba za ka ga komi ba, kar ma ka leƙa. To lokacin sallar magariba wa isha'i, shi yasa lokacin da ya fi shine mala'ika Jibrilu yanda ya zo jiya a lokacin farko, yau ma sai sake dawowa a lokacin farko. Don haka ita an fi so a yi ta a farko farkon faduwar rana kawai, ba a so a jinkirta. To amma wanda bai yi sallar magariba ba har isha ta shiga, ya yi laifi? A wannan ba tariku salati ba ne, baya cikin fawailul lil musallina. Sallar magariba kamar yadda na faɗa ranar, ku tsaya ku sake ji, ta fi kowace sallah yawan lokaci. Babu sallar da ta kai magariba faɗi. Akasin abin da mutane da yawa suka ɗauka cewa magariba ta fi, ai yanzu isha za ta shiga. A'a, isha ta shiga an fara lallu lokacin asuba. Shi yasa a misalin da na faɗa na ɗazun nan, idan tafiya ta kai ku har ƙarfe 4n dare ba ku tsaya kun yi sallar magariba da isha ba, idan sai ƙarfe 5 ne alfijir ya keto, ba ku yi laifi ba. Kun gane maganar? A yi magariba ba, ballantana isha, ba a kai lokacin da an saba wa Allah an shiga cikin fawailul lil musallina ba. Ku yi hakan saboda dalilin wani abu da ya sa kuka yi hakan, ya halatta amma bai kamata ba. Shikenan, kun gane karatun ko? Madalla. Fa'ida ta gaba ita ce tsakanin magariba da isha, malamai suna auna kowace sallah a duk yanda zamani ya canza, akwai mafi ƙarancin mintuna ko awoyi da zai zama tsakanin wannan sallah zuwa wancan. Galibin da mutane suka fi yin kuskure shine bambanci tsakanin azahar da la'asar, sai kuma bambanci tsakanin magariba da isha. Mutane suna gaggawa wa la'asar. Zai wahala mutum ya sallar azahar kafin zawali, amma akan iya sallar la'asar lokacin da tsayin inuwar abu bai kai daidai da shi ba, saboda mutane ba su iya auna wannan abun ba yadda na yi bayani. In ko aka da irin wannan kuskure, to masallacinku gara muku a ce ba kwa shiga la'asar sai ƙarfe 5:30, Sama da a ce kun shiga ƙarfe 4 saura minti 1, kuma ƙarfe 4 ne lokacin zai shiga. Saboda wannan ƙarfe 4 saura minti 1 da kuka shiga babu sallar, ku kuma in kuka jinkirta. Kuna fahimta da kyau? Don Allah mutane su riƙa yin haƙuri wa lokacin sallah. Shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilan da zai sa ka ƙi yin sallah a masallaci ko ka ƙi bin liman idan baya kula da lokaci. Na sha gaya muku, in zan bi liman ba ruwana da ɗan aƙidar wane ne shi, ɗan in dai shi musulmi ne zan bi shi sallah. Amma idan bai iya karatun Fatiha ba, ko baya nitsuwa a cikin sallah, ko baya kula da lokaci, to nan ba zan bi shi sallah ba, ko limamin ina ne. Kuna fahimta da kyau? Ba ruwana da in zan bi ka sallah sai na leƙa na ga ya tsayin gemunka, yaya wane ne ka, duk ba ruwana da wannan. In kana bid'a, bid'ar ka ta shafe ka ne kai kadai. Amma ni ba zan yadda ka ja ni sallah ka je a je a zube rigib lokaci bai yi ba. Duk gaggawar ku in za ku yi sallah, in ina jin kunyar ku sai dai in bi ku da niyyar nafila, na san lokaci bai yi ba, daga baya in tashi in yi sallah ta. Amma ba zan yadda. Haka kuma wanda yake yin sallah bai iya karatun Fatiha ba, yana ɓata karatun Fatiha. Ba wai bai iya tajwidi ba fa, tajwidi ba wajibi ba ne a cikin sallah, amma bai iya karatun Fatiha ba. Kowa ya san me ma'anar iya karatun Fatiha, wanda ma ba zan bi shi sallah ba, ko na bi shi kuma ina jin kunyarsa, daga baya zan sake ta. Sannan na uku shine wanda yake dungushe a sallah. Daga cikin irin waɗannan akwai wanda in ana karatu a asirce zaka gane akwai bambanci da in yana karatu a bayyane. In ya zo karatu a bayyane zai rangada muku karatu da yake ya san kuna jinsa. In an yi sallar magariba ya ta jan ku, amma yana miƙewa raka ta uku sai ka rasa ina fatiyan take, ba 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 har ya gama. Shi me yasa ba zai yi wa Allah kira'a irin wanda ya muku ku ba? Shi zai muku kira'a, amma in ya zo yi wa Allah ba zai masa ba. Inda a ce yadda mutane suke nutsuwa a karatu a bayyane haka suke a asirce, da nutsuwar mutane a cikin sallah ta fi haka. Amma wani sallar azahar ma wallahi raka'a ta farkon nan sai ka rasa ya makaranta Fatiha, fa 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 har ya gama. To duk wanda na yi kiyasi na gane ni karatun Fatiha ta ban gama ba, kai kuma kai ruku'u, to na tabbatar in ka ga ina bin ka to na gane cewa ta yiwu ka gama, amma ni dole zaka ga na yi latti, kowa ya ruku'u ni na tsaya don ni sai na gama. To in na ga tsayin mu yayi nisa ta yanda kafin in je ruku'u har ka taso, a to ko in yanke ko kuma in bi ka kawai daga baya a raina na san da cewa wannan sallar ba ta yi ba, daga baya in yi mai kyau. Wallahi sallar nan tana da tsada, ba mu da wani jari da za mu je lahira da shi sama da ita. Yaushe za ka bari wanda yake maka wasa da jari ka ci gaba da harka da shi? Ai dole ku raba gari kawai. Wanda ke wasa da riba dama dama, amma yana maka wasa da jari uwar kuɗi. A'a, Allah ya kyauta. Haka kuma waɗanda suke ba sa mai da hankali da lokacin sallah, ya shiga ko bai shiga ba. Fa'ida ta gaba ita ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kawo azahar sai bai faɗi ta ƙare ba sai ya fara la'asar. Da ya zo kawo magariba sai bai faɗi ta ƙare ba sai ya kawo isha. Ya nuna cewa magariba da isha suna me? Suna haɗe. Azahar da la'asar suna me? Suna haɗe. Wannan shi ya ba mu damar halaccin yin jam'i tsakanin magariba da isha da kuma tsakanin azahar da la'asar idan dalili ya tabbata na shari'a. Kamar yadda Allah ya haɗa su a cikin bayanin da muka yi na Ƙur'ani, haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su. To amma wannan haɗawar sallah ɗin mutane da yawa suna yin sakaci su yi shi ba akan dalili na shari'a ba, musamman a yanzu a cikin damuna. Babban dalilin, in ji Abdullahi ibn Abbas, shine arada Allah yuhrija ummatahu. Amma mutane ba alaka suke da haraj ba, ba duban wani haracin suke yi ba, su suna gani sallar ita ce haracin a wurinsu, shi yasa suke so su yi su sallami kansu.
Dalilin da bai kai a haɗa sallar magariba da isha ba za a haɗa. Kai ka ce cikin damuna koyaushe kawai a haɗa sallah ne. Garuruwan da suka fi mu ruwan sama, garuruwan da suka fi mu sanyi, garuruwan da suka fi mu kowace ba sa yin irin wannan sakacin. Shi yasa nake jaddada wancan magana da na taɓa yi har yanzu, cewa idan dalili ya halatta maka ka haɗa sallah saboda ruwan sama, bisa ga maganar masabobin da suka ce ya halatta a haɗa sallah saboda ruwan sama, to ruwan sama suka ce. Don haka idan ana ruwan sama sai ku haɗa sallah, idan ba a ruwan sama kar ku haɗa sallah kawai. Imamu Malik da ya kawo wannan hadisin ya ce ara kana zalika fi matar, ya ce ina gani ruwa ake yi. Abu Hanifa ya ce ni ba ni ganin haka don ba a ce ruwa ba, babu wani hadisi da ya zo balo balo ya ce Annabi sallallahu ya haɗa ruwa, ya haɗa sallah ana ruwa. Yadda Annabi sallallahu alaihi ya saba a sunnarsa dangane da ruwan sama shine duk wanda ya zo masallaci sai aka fara ruwa to ya tsaya a yi sallah da shi, wanda bai riga ya zo bai zauna yi sallah a gida. Ladan in ya zo kiran sallah sai ce ala sallu fi rihalikum, kowa ya sallah a gida saboda ana ruwa. To waɗanda suka zo akwai lalurar da za ta iya sa wanda ya fito ruwa ya masa duka ya tsaya ya sallah a gida. Kana tsammani wani irin ruwa ne? Ai ba kowane irin ruwa ne zai iya sa ka ce a yi sallah a gida ba. To irin wannan ruwan da zai iya sa a ce kar ka fito an yafe maka ka yi sallah a gida, irin wannan ruwan ne fa in ana yi ya halatta a haɗa magariba da isha. Don wanda ya zo yanzu tunda an ce wani gida ya zauna, to kai kuma an san ba ka dawo isha ba, sai a haɗa maka sai ka tafi an sallame ka. Amma aka yi ruwa aka gama ba haɗa sallah, wannan zancen marjuhi ne. Idan ba a riga an fara ruwa ba an ga hadiri ba a haɗa sallah, wannan zancen marjuhi ne, don wallahi ba ku yi isha ba. In ka gana bi irin wannan sallah to ina jin kunyar liman ne ko ina jin kunyar ni ma su cire ka, ba shi ne ƙarshen ta ba. Allah ya kyauta. Bari sa sai fa'ida ta ƙarshe a cikin wannan hadisin shine maganar.